Tura ta kai bango. Matasan da kuke yin gwagwarmaya a Hokum. Na fito a wannan lokaci zan yi magana a wannan rana ta 4 ga watan 9 shekara ta 2025. Amma fa magana ta ba lallai ba ne ku yarda da ita ko ku ɗauka. Abin da kuka ga dama shi za ku yi. Maganar da zan faɗa, amma duk inda za ku je ku dawo, ku je ku dawo, sai kun dawo kanta. In ba haka ba, bayan kun yi abin da ranku kuke so, za ku zo ku yi da na sani. Matasa waɗanda kuke gwagwarmaya nake yi wa wannan maganar, ba kowa ba. In kai ba ɗan gwagwarmaya ne, kana rubuce-rubuce ficecce ne, ko kana magana audio ficecce ne, ko kana TikTok ficecce ne ba, to kai ko da Bahaushe ne, maganar nan ba taka ba ce. Domin kai baka cikin waɗanda Fulani suke so su farautar ka, ko kuma yaran Bola Ahmed Tinubu suke so su farautar ka don su sami voice ɗin Hausawa. Ku yi haƙuri, kar wani iji ya ce ai da shi nake, ai gugar zana nake. Ni ba ban iya gugar zana ba. Ni mutum komai girmansa ina iya kama sunansa na ce na kaza. Ba wanda ifi ƙarfin na kama sunansa a duniyan nan akan wannan gwagwarmayar ta. Me ake tsoro ne? Mutuwa. To mutuwa an halatta jini na. Kun taɓa ganin macece na jin tsoron mutuwa? To matasan Hausawa, siyasa ta tunkaro. Bola Ahmed Tinubu ya sani cewar Fulani sun haɗu su ne zagon ƙasa. Dukka da irin damar da Bola Ahmed Tinubu ya bai Fulani, ya sani cewar Fulani ba za su dafa mar ba in zaɓen nan izo. Ya san wannan, da wanda suke tare da shi da wanda ba sa tare da shi, ya sani. Allah sarki Bola Ahmed Tinubu, da duk kau da kai da kai ake kashe mu, ake zubar da jininmu, ake ƙona mu, ake yanka mu, ake gasa naman mu a ci. A yau ga ka zo ka zama abin tausayi. Kana neman Hausawa ruwa a jallo. Ni a ɓangare na ba zan ce komai ba, saboda ni lokacin da zan magana akan karan kaina yana zuwa. Yanzu zan ja hankalin matasa Hausawa waɗanda suke ganin ai sun isa su wani abu ba tare da shawarar 'yan uwansu ba, ko kuma waɗanda suke ganin za su yi shawara in an ba su shawara ba za su ji ba, ko kuma waɗanda suke ganin za su yi shawara in sun shawara sun karɓa suna ganin za a cuce su. Magana da nake faɗa ba lalle ba dole, ban ce ku yadda da ita ba, ban ce ku amince da ita ba. In kuka yadda ma Allah ya isa ban yafe muku ba. Amma ku rubuta ku ajiye, za ku dawo kanta. Na sha fitowa na ce muku wane ba Bahaushe ba ne, ku ƙi. Ku ta tafiya har ma ku zagen wani sa'in ma. Daga ƙarshe ku gano gaskiyar. Ko waɗansu kunya tana hana su su zo su faɗa mini, su zo su ce in yafe musu. Na saba. Amma duk da haka ba kwa tuba. Idan aka ga abin da zai cuce ku aka faɗa muku ba kwa yadda. Saboda ba ku da experience, ba ku da connecting da manya a ƙasan nan. Ana taɓa ku jikin ku rawa ike yi. Ba ku da shi. Kuna ganin wani dama ce ta same ku. Ɗan gwagwarmaya fitattu, wannan magana taku ce. A yanzu yaran Bola Ahmed Tinubu sun bazu gabar da yamma, kudu da arewa. Ba abin da suke so sai murya ta Hausawa, sai voting ɗin Hausawa, domin an faɗa musu gaskiya. Muna da Yarabawa, ba sai na faɗa ba, ni fa zan faɗa muku ƙungiyoyin nan manya-manya na ƙabilun nan ba wanda ba ni da alaƙa da shi. Babu. Babu wanda ba ni da alaƙa da shi. Ina tsammanin na sha yin open letter ta shugaban ƙasa ta fi 10, kuma kowacce ta same shi. Tun abin yana ganin kamar da wasa cewar Fulani suke control ɗinmu, har fa i gane, har i watsa yaransa a social media su ga me ake damawa. Duk ƙabilun ƙasar nan sun san yau Hausawa sun tashi.
Odiyoyinmu ana yi musu translation, ana faɗa musu me muke faɗa. Al'amuran Hausawa cewar a yau Bahaushe, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu mun tashi haiƙan wajen neman 'yanci kuma mun haɗa kanmu. Sun sani Bafulatani ba shi da control a kanmu. Malaman addini ba su da control a kanmu. Dama Bola Ahmed Tinubu da malaman addini yake tunƙaho zai iya samun voting ɗin musulmi, wanda mu ne majority. To yau Tinubu ya san gaskiya, an faɗa masa ɓaro-ɓaro. ‘Ya'yan musulmin ne suke zagin Ɗan Fodiyo. ‘Ya'yan musulmin suke ce ba za su zaɓi Fulani ba. Kuma a kullum suna buɗe live, kuma ana kai musu duk abin da muke tattaunawa a live. Wannan maganar ban so na faɗe ta ba, amma dole ne in faɗe ta. Kuna rubuce-rubuce, ana kai musu rubuce-rubucen nan. Kuna maganganu masu ma'ana, ana kai musu. Ta kai ta kawo daga cikin 'yan Middle Belt, Allah ya saka musu da alheri. Idan ne magana very sensitive, sensitive wacce ta shafi al'amuran ƙasar gaba ɗaya ma, suna translation da Turanci, ana yaɗa audiyon, ana ɗora shi. To ku Hausawa wanda kuke gwagwarmaya, kar ku zama naive, kar ku zama naive, kar ku yadda a yi amfani da ku, kar kuma ku yadda ku je halakar da kanku. Ku yi hankali, ban ce fa abin da kuke so kar ku yi ba, ku yi abin da kuka ga dama. Amma ni a matsayina na uwa wacce nake kishinku, saboda kuna da rawar da kuke taka, ku ne fitilun wannan al'umma tamu, ku yi taka tsantsan. Wannan tafiya tamu tuni aka so a sa mu a ƙarƙashin 'yan siyasa. Ban yadda ba. Ba da abin da ba a zo min ba. An zo mini da kuɗi, an zo mini da muƙami, an zo mini da yaudara, an zo min da barazana, an zo min da lallami, an zo min a hanyar waɗanda suke da isa da ni. A zo a haɗe a yi tafiya, ban yadda ba. Akwai lokaci da suna ɗaya bayan ɗaya zan kama, kun san halina ni. Ɗaya bayan ɗaya zan kama. To matasanmu, jan hankalin da nake so in muku, yaran Bola Ahmed Tinubu sun firgita, sun tsorata, sun san alaƙar mu da Fulani. Fulani na farko sun haɗe sun yi jam'iyya da su El-Rufa'i, su Atiku, kun gane ko, wanda kuma ta ƙarƙashin ƙasa duk Fulanin nan tare suke. Bola Ahmed Tinubu ya sani. Bola Ahmed Tinubu fa duk abin da ake tsakanin Fulani tare suke abinsu. Akwai agreement tsakaninsa da Fulani. Shi i dafa Buhari da kuɗinsa. Buhari zai fito ce zai tona asiri idan ba a bar shi ya zama ba. Kenan akwai sirri tsakaninsu. Idan kuka ce ku a yau wai zai watsar da Fulani ya rungume ku, to ba rungumar ku zai dan ku Hausawa ba ne. A'a, rungumar ku zai akan kun fara neman 'yanci. An san idan kuka tsaya tsayawa, to shi ɗin ma ba zai ci zaɓen ba. Duk wanda kuka dafawa Hausawa shi zai ci zaɓe. Ba mu ce mu kaɗai ba, a'a, jihohinmu bakwai ɗin nan, vote ɗinmu mu ne majority a ƙasar nan. To duk wanda muka ce wannan shi ne namu, to shi zai ci zaɓe. Dan Allah wanda kuke gwagwarmaya, kuna ganin Bola Ahmed Tinubu ba zai ka yin farautar mutane ɗaya bayan ɗaya ba? Kafin ai farautar ku ni aka yi farauta na ƙi. Duk wanda ike bin shafuffuka na live, ba live ɗin da bana shiga. Kwana-kwanan nan waɗanda suke live suke wa Bola Ahmed Tinubu campaign suka ce wai kina goyon bayan Ibo? Na ce kamar ƙaƙa ina goyon bayan Ibo? Kina zuwa dandalin Ibo? Na ce ƙwarai da gaske ina zuwa. Da Fulani ne da Yarabawa a haɗe a dandalin. An je an musu ƙarye-ƙarye a kaina, kai har ma Fulani sun ce da wannan Yarabawan ai ni kwangila ma na karɓa a gurin 'yan Ibo. Suna gani na wuf suka ɗauko ni. Kai ka ce a lahira nake. Duka so ake in yi tafiya in ce ai ina tare da Tinubu. Na ce takalmin Nnamdi Kanu ya fi Ɗan Fodiyo a gurina. Da Fulani da Yarabawa tare suke Bola Ahmed Tinubu campaign. Idan kai ka zama naive ko ke kika zama naive, to za ka ƙone ko za ki ƙone a banza. Babu wani mutum ɗan gwagwarmaya da zai zama mai yadda. Inuwarka kar ka yadda da ita. Ni ban yadda da kowa ba. Na sani duk lokacin da in magana ba kwa yadda, wasu ma kuna fushi da ni, wasu ma kuna zagi na. Amma he kun je kun je kun dawo, sai ku zo ku tabbatar maganan nan tawa gaskiya ce. To duk wanda i kiran ku ya ce muku ku zo ku wani abu, ku yi taka tsantsan kafin ku je ku gurin. Ban fa ce kar ku je ba, ku je. Duk wanda i kiran ku ya ce ku zo ai wani taro, ku yi taka tsantsan, amma fa ban ce kar ku je ba. Zan faɗa sau uku. Duk wanda i kiran ku akan wani abu ya ce zai wa Hausawa kaza, zai wa Hausawa kaza, ku yi taka tsantsan, amma fa ban ce ku je ba. Akwai abu uku da za ku tsinta akan abun. Akwai alkawarin mukami da za a baku, akwai kuɗi da za a baku, akwai yaudarar ku da za a yi. Saboda yanzu babu mafita a ƙasan nan sai mu 'yan gwagwarmaya. Kafin a zo muku ni aka zowa. Na ce muku komai da lokacinsa, yanzu ba zancen kaina nake ba, zancen ku ɗin nake yi. ‘Yan uwan Hausawa mutane ne waɗanda suke da yadda kamar ƙananan yara, kuma yawancinmu ba mu da sirri, yawancinmu naive ne. Shi Bahaushe yanda ka san ƙaramin yaro haka kake masa yake. Kuma Bahaushe ɗan uwansa in ya ce masa wani abin nan akwai hatsari, ba fa ya yadda. Kuma in ka faɗa mara gaskiya zai ɗauka ma ni take da ni take, ba ta so na ta washi, he ɗau gaba, i ɗau fushi, i ɗau abu, i tafi, i tafi, i tafi, i tafi, sai kuma ya je ya gano gaskiyar, kuma sai i dawo baya. Ka ɓata lokaci. Lokacin da aka faɗa maka, me yasa baka yi aiki ba? Ni yanzu duk Bahaushen da zai zo ya ce min, "Hajiya, ki kula, abin nan fakar a cutar da ke," wallahi zan yi taka tsantsan. Matasa, duk wanda zai kiran ku ice ku zo meeting, bayana ne. Zan ɗan baku wani tarihi, ba zan yi magana mai tsawo ba. Mai girma Kashin Shatima, dole ne in kama sunanka. A matsayinka na mataimakin shugaban ƙasa, kana da ƙarfin da za ka zo ka sa a kama ni. Abin da zan faɗa wanda ya faru da ni da kai, in kai namiji ne ka fito ka ce ba ni ba da ni da kai. Lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake campaign, ni a lokacin nan ina mar campaign, ban san shi ba gaskiya. Ni ban san Bola Ahmed Tinubu ba, ba kuma na so in san shi. Ni so nake na ga aikinsa i kawo mana tsaro. Kashin Shatima, ka tuno lokacin da ka bugo mini? Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasa, ni ce wacce kake kira jaruma. Abin da yasa zan faɗa wa duniya wannan maganar, saboda akwai 'ya'yanmu masu taurin kai waɗanda in an faɗa musu magana ba sa ji. To don haka dole in faɗi sunanka. Kuma kai mataimakin shugaban ƙasa ne, kai ne ƙarfi na biyu a ƙasar nan. Kuma ni ba ɓoyayya ba ce, gidan ubana ba ɓoyayye ba ne. Ka bugo min waya ko baka bugo min ba? Da Allah Kashin Shatima, idan baka bugo min waya ba, ka fito ka ce baka bugo min waya ba. Ka san dai ba za ka iya cewa baka bugo min waya ba, ka sani ko? Ka san maganar da muka yi ba daga ni sai kai ba ne, akwai wanda suka san mun yi. Idan kai ka ce ba za ka fito kai magana ba, to su waɗanda suka san mun maganar sun sani. Kuma in baka fito ka ƙaryata ni ba, kenan kai min magana. Wannan ƙalubalantar mataimakin shugaban ƙasa nake, ni Allin Bajitami. Ina ƙalubalantar ka Kashin Shatima, in ba mi magana, in ba kai min magana ba, ka fito ka ce ƙarya nake ba mi magana ba. Ni kuma da akwai abin da zan kawo na hujja mun yi magana. Ku kuma yara sai ku kula ku halkanta in za ku nutsu. Kashin Shatima lokacin da i bugo min waya ya ce min, "Jaruma, muna neman alfarma." Na ce, "Ta me?" Ya ce, "Dan Allah dan Annabi a taimaka.
A zaɓe mu, a jefa mana ƙuri'a. Kashin Shatima, me na ce maka? Na ce, Kashin, wannan jaruma da kake ganin ta, abin da take fata, dole zai zama shugaban ƙasa ya kawo wa 'yan uwanta tsaro. Mun yi haka ba mu yi haka ba? Na ce gwagwarmayar da muke mu ba kuɗi muke nema ba, tsaro muke nema. Ka ce idan kuka ci, ƙoƙarin ku dama abin da yake gaban ku kenan dama tsaro. Mun yi haka ko ba mu yi haka ba? Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasa, ni ce Allin Baje Tami nake faɗa al'ummar Najeriya mai mutum miliyan 200 da wajen 50. Ni ce nake wannan maganar. Mun yi da kai ko ba mu yi da kai ba? Da kuka ci zaɓe, me kai? Me kai da kuka ci zaɓe? Da aka jefa bam a Kaduna, ka tafi gurin Fulani. Ka taɓa zuwa ka kalli Hausawa? Ka taɓa Allah ya ji ƙare? An ƙona Hausawa da ransu, ba kai magana ba. An yanka Hausawa a masallaci mutum 370 a Sokoto, ba kai magana ba. An yanka mutum 200 a Zamfara, ba kai magana ba. Kwana-kwanan nan an yanka mutum 32 a masallaci, ba kai magana ba. Me ka ce min da ka bugo mini? Kai ka bugo min. Zan tsaya a nan, ba zan faɗaɗa maganar ba. Ku kuma al'ummar Najeriya, duk wanda iji wannan maganar ya san ba zan fito in ƙalubalanci mataimakin shugaban ƙasa in bai min magana ba. Kai ne kai min magana, ba ni na neme ka ba. Ni ba na neman kowa, sai dai ku kuke nema na. Da kai da waninka, sai dai ku ku neman. Ni ba na neman ku, don ba na neman komai a gunku. Ba ku da abin da za ku ba. Abin da za ku ban ba ku ban ba shine tsaro akan ran ƴan uwanmu. Kai ba za ta kai Kashin Shatima, ka ci amana ta, ka ci amana ta. Ka duba ka ga Zulum ba mataimakin shugaban ƙasa ba ne. Allah man albarka, wanda kai ne ubangidansa, ya fi ka imani, ya fi ka sanin ran ɗan adam, ya taso tun daga Maiduguri ya tafi Sokoto, ya je ya ga Hausawa 'yan gudun hijira, ya je Zamfara ya ga Hausawa 'yan gudun hijira. Kai me kai? Ko Allah ya ji kare baka taɓa faɗa ba. Ko kuma sauran manya, kowa ya shafa kansa ruwa. Kun ga daga inda na faro? Da kan mataimakin shugaban ƙasa na faro. Kowa ya shafa kansa ruwa. Kun taɓo balbalin bala'i. In kun tsammani za ku ci zaɓe ku bari ana kashe mu, mu kuma mu shiru, to kun yaudari kanku. Ba na tsoron kowa, ba mutumin da in ke tsoro a kaf Najeriya nan tukunna, uwarsa ba ta haife shi ba. Ko kuma 'ya'yan Hausawa, idan junin ku wauta da ganin kun isa, za a gayyace ku, za a yi amfani da ku a jefar da ku a banza a wofi. Duk abin da za ku yi, kar ku yi shawara da masu kwaɗayi, kar ku yi shawara da masu neman mulki, kar ku yi shawara da wanda za su yi amfani da ku su karɓi kuɗi. Kar ku yadda ku tafi gurin waɗansu ku ba da al'ummarku. Idan kuka yi haka, za mu fito mu ƙalubalance ku. Lokacin da Kashim izo, ku tambaye shi ku ji. Ku tambaye shi ku ji. Na nuna mar ni ƴa ce. Ni da kuɗi na ne wa Bola Ahmed Tinubu campaign dan kar Atiku ici. Domin Sule Lamido ya tsaya tsayuwar daka a Jigawa, ba sa so Bola ici. Lokacin nan akwai cousin ɗina Tijjani Ibrahim, ya ci takarar sanata, aka sa mar poison aka kashe shi. Ya ci takara ta sanata a APC, aka sa masa poison aka kashe shi. Waɗanda su nake zargi sun kashe shi, da Badaru Abubakar da Sule Lamido da Sabo na Kudu da Adamu Aliyu Birnin Kudu, waɗannan su nake zargi. Waɗannan dukkansu sun san ni, na san su. To rawar kai da giggiwa da san ku yi ba shi ne aikinku ba. Ku yi aiki na ilimi da ƴan uwanku. Duk abin da za ku yi, ku tsaya ku yi aiki na ilimi. Kar ku yadda ku kai kanku ga halaka ko ku je ku ba da al'ummarku a banza a wofi, a alkawari na ƙarya na wofi wanda za a yi muku, wanda in kun ba da voice ɗin ƴan uwanku daga baya a juya muku baya, ba nan ɗin ba nan. Amma abin da kuka ga dama shi za ku yi. Ni fa abin da nake faɗa, Allah ya isa, ku Hausa in kun yadda.
Allah ya isa ban yafe muku ba. Amma ku rubuta ku ajiye abin da nake faɗa muku. Saboda haka duk wani ba zai biyo ku a social media ya ce muku ku zo mutum, kar ku je, kar ku amince, kar ku yarda da shi. Maso abinka ya fi ka dabara. Wannan magana ta duk wani ɗan gwagwarmaya ce, kar wani ya ɗauka ce da ni take. A'a, a'a, na shayi da ku, kuna da taurin kai. Sarkin Daura kwanan nan na fito na ce muku ba Fulatani ne, ina da hujja a hannuna fa, ina da hujja. Amma in su ku yadda ba, sai da fito idan can banza bakwai da banza bakwai da baya jidda. Shekaran jiya a group ɗinmu na matasanmu na sirri suke faɗa min wannan magana. Wani yake ce, "Hajiya, ki min aikin gafara." Na ce, "Me isa?" Ya ce, "Wallahi ban yarda ke Sarkin Daura Bahaushe bane, domin a makaranta an karantar da mu an ce mana ai Sarkin Daura Bahaushe ne, kin ga ba zan yarda da ke ba." Na ce, "Har hujjar?" Na ce, "Wallahi har hujjar da kika faɗa ban yarda ba." Na ce, "Me yasa ka yarda?" Ya ce, "Akan banza bakwai da." Na ce, "To ai da ma yana faɗar banza bakwai da banza bakwai." Ya ce, "Ban taɓa kula ba." To kun ga ba kula kuke ba. Wannan dandali ne na sirri, ba wai ni ina ciki ba, dandalin matasa ne na suka yi na sirri, abin da bai shafi gwagwarmaya ba, amma sun sa ni a ciki as mother. Kar wani ce ai muna da ni ba da dandali ka sirri sirri, amma dandalin su ne nasu na matasa na sirri suke yin sa. Akwai abubuwan da suke yi ba irin gwagwarmaya tawa ba. Haka ya faɗa min wajen, sai wannan ya fito ce ni ma haka, sai wannan ya fito. Na ce, "Oh my God, seriously?" Yan duk abin da nake faɗa wallahi bisa yadda ba. Sai da aka yi biki wani ranar Hausa aka ce banza bakwai da banza bakwai. To ai dama shi yana faɗa Hausa bakwai banza bakwai, har ma wata nan ya fito ce ya mai da su ƴan uwa bakwai. Yau wajen shekaru ko 4 ne ko 5 ce ya mai da su ƴan uwa bakwai. Duk wannan bisu ga ba. To mu Hausawa muna da matsala. Matsalar mu, ƴan uwanmu in suka faɗa mana abu ba ma yadda sai mun ga hujja. Jama'a, wace hujja zan baku? Abdallah Abdallah ɗin na sha fitowa in ce muku, ya jama'a, ba Bahaushe bane, ba Bahaushe bane, sai da kuka ji na ɗora hujja. To ai da abin da za ku yi sai ku ƙaryata ni. Abdallah Abdallah fito, ita Hajiya tana faɗar garinsu, tana faɗar har gidan ubansa, kai ma fito ka yi mu ƙaryata ta. Kun ƙi. Akwai wanda na san Bafulatani ne, ɗan hannun daman Kwankwasa ne, na ce muku ba Bahaushe ba ne. Akwai mutumin da yanzu wallahi tunda muka yi wani abin yau wajen shekara 2 ba ma magana, ya yi fushi da ni, ya yi fushi, ba ma magana. Kuma mutumin an tabbatar yanzu Bafulatanin ne, yana jin kunya, yana jin kunya ya min magana. To abin da ya sa na kawo zancen Kashim, duk wanda zai kiran ku dai ba kamar Kashim ba ne. Ga fili nan, ga mai doki, abin da kuke so shi za ku yi. Amma duk ko a garke ne, dabbar da ta ware ita ake fara cinyewa. In kuna tafiya garke guda, garke, to idan dabba ɗaya ta ware ita ake ci. Amma in suna haɗe to da wuya, da wuya, ko zaki ne, in he zaki ya fasa garke yake kama, amma garke gaba ɗaya baya tunkarar su. To amma ku Hausa ba ku sani ba, saboda matsala mu iyayenmu gaskiya an mana tarbiya, yaro ici isha i wasa, ba a nuna mar ta ƙaƙa za ka fitar da kanka. I'm so lucky, Allah ya taimake ni ba a yi min wannan tarbiyar ba. ‘Ya'yan Hausawa, akwai matsala, matsala babba ta rashin yadda da ‘yan uwanku, ta rashin yadda da ‘yan uwanku. Zan ba ku misali. Jaruma Hausa a yau da ta yi ƙarfi, ba individual ba ne. Kaga aikin da kuke, in ku kaɗai kuke, ba kwa tare da ‘yan uwanku, ba ku taɓa ƙarfi ba. Ba za ku taɓa ƙarfi ba. Wallahi ba ku taɓa ƙarfi ba. Kun san me isa? Zan faɗa muku wani abu guda ɗaya. Ka ɗauko kara guda 10, ɓas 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 ɓas, yanzu aka ɓalle suka zubar. 10n nan haɗa su guri guda, ɗaure kai, ɗaure gindi, ɗaure tsakiya, ɓalla shi muga, wallahi ba ka iya ɓalla shi ba a daɗin rai. Wancan guda 10n a cikin minti 2, kai ba zai, a minti 1 za ka karya su ɓas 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 ɓas, guda 10 ne ka zubar da su. Amma idan ka ɗaura kai, ka ɗaura gindi, ka ɗaura tsakiya, sai ka yi wajen minti 10 kafin ka karya su. A can kuma a minti 1 za ka iya karya su. To tafiya da mutane ƙarfi ce. Ba abin da kai allon baje tami tafiyar ta kai ƙarfin haka, sai tafiya da matasa wanda ne imani da su. Su ne ƙarfin tafiyan nan, saboda sun sadaukar da lokacinsu. Ku kalli Jaruma Hausa TV, irin yadda Sunusi personal ika attacking ɗina, Da shi da Pantami. Zan ɗora abu yau, gobe za a rufe, jibi zan buɗe, gobe za a rufe, jibi zan buɗe. Kun ɗauka ni kaɗai ce? Muna da team. Ina da team. A Jaruma Hausa muna da team waɗanda sun sadaukar da lokacinsu. Ficika ba na ba su, kati ba na saya musu, kuɗin mota ko na mai ba na ba su. Akwai Alin Bajitami, ficika ba na ba su, kuɗin data ba na ba su. Akwai yanzu Hausa Nation English, akan da yawa ƙabilu sun ce mini in buɗe shafuffuka da English. Shawara aka ban, ban ƙi ba. Ba ƴan uwana suka ban shawara ba, Bahaushen da ice mun buɗe da Turanci. Ƴan kudu, saboda ilaƙar da nake da su, ina shiga live ko muna tattaunawa da su, muna tattaunawa da su, su suka bani shawara muka buɗe Hausa Nation. Team ɗin Hausa Nation ba na Jaruma Hausa ba ne, team ɗin Hausa Nation ba na Alin Bajitamu ba ne. Kenan a yanzu ina da team fitattu guda uku. Ba ni kaɗai nake aikin ba, ban isa ba. Jaruma Hausa akwai TikTok, akwai Facebook, akwai YouTube, akwai ɓangaren karatu a rubutu, afwan, zaka iya karanta ta ba'an, akwai ɓangaren rubutu. Akwai Jaruma Hausa Global, akwai a wannan blogger, akwai Alin Bajitami TikTok da YouTube. Wani sa'in suna sharing Alin Bajitami, wani sa'in ta abu tana suna sharing Alin Bajitami, tana sharing da Jaruma Hausa TV. Jaruma Hausa TV wani sa'in ta ɗauki abu, Alin Bajitami tana ɗauka ta sharing. Amma aikinsu kowa daban-daban suke, ba wanda isan wani. Team ɗin Jaruma Hausa bisan ɗin team ɗin Jaruma a bisan team ɗin Alin Bajitamu ba. Yanzu team ɗin Hausa Nation daban suke. Kaga group uku nake da shi. Me ikawo haɗin kai, tafiya tare. In ni kaɗai nake wannan abun, babu yanda za a yi. Da zan ta tafiya individual individual, ni kaɗai ba zai taɓa yin ƙarfi ba. Wannan abin da nake ba ni kaɗai ba ce. Sai mu dawo ɓangare na team ɗin 'yan leƙen asiri da 'yan binkicen ƙwaƙwaf da 'yan shigar burtu. Wallahi tallahi ba wanda nake bai ko cika. Kuma a cikinsu wallahi akwai wanda yake jin Fulatanci, kuma na san uwarsa, na san ubansa. Giggiwa ta kai shi wani guri inda akwai Fulani ya koyi Fulatanci, sai in Fulatancin yi mana amfani. Ina da 'yan leƙen asiri. Zan zo in faɗa muku sirrin Fulani, in ce in sun isa su fito su ƙaryata ni, mu haɗu a kotu. Sun taɓa fitowa? Ni aljana ce? Kamar da su Fulani suke ce aljana ce, wa ake bata labari? Zan zo in ce muku, ya jama'a, ku zuba ido, za a yi abu kaza, kuma a yi ɗin. To abin da ya sa ne wannan magana, idan kuna so ku ji wannan magana tawa, ku tsaya akan kar a yaudare ku, a gayyace ku wani guri ku ce za ku yadda. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, za ku yi da na sani. Yarabawa nema wa ɗan uwansu mafita suke. Ku tsaya ku nema ɗan uwanku mafita. Na sa ku ce to idan ba mu je ba, ta ƙaƙa za mu samu mafita? Za ku samu, ku tsaya ku yi ƙarfi. A wannan zamanin da mai ƙarfi ake magana, ba a yi da rauna. Duk yawan mu akan ba mu da shugabanni, ba a yi da mu. A yau kowa tsoron mu ike. In zan faɗa muku waɗanda suke biyo ni, hajiya a zo a yi meeting, hajiya muna buƙatar ku, hajiya, sun san ni ina da wata aƙida, kuma wannan aƙida dole su bi ta in suna son vote ɗin Hausawa. Dole su bi, ba kuɗi, dole su bi aƙidar wannan. Tsaya muka yi tsayawar daka, saboda mu ba za a yaudare mu da wani abu a ce mu zo mu zauna ba mu da abin da aka ba mu na garanto ba. To don haka yaran Bola Ahmed Tinubu a shirye suke su yaudare ku. Fulani sun san sun riga sun rasa mu. Fulani sun riga ma sun yanke hukunci, sun sani babu. Masallatai sun ba da kuɗi, a kanmu ne fa aka ba da kuɗi duk sati kowanne masallaci 300,000 uku saboda biskit ɗin 'ya'yan Hausa su zo masallaci. A ci gaba da yi mana wannan asirin, a ci gaba da yaudarar mu. Manyan masallaci rabin miliyan. Dan Allah, a duk duniya ko a Saudiya ba a wannan, duka saboda ƙuri'unmu. Ku je ku kuma dan saboda nayi ɗinku, ku je ku zauna ku ba da damar da za a ce ai mun gama da Hausawa. A'a, sai dai su gama da ku, amma ba da mu ba. Mu ne masu aƙida, kuma suna bibiye da mu. Kai, a gidan nan akwai yaran Bola Ahmed Tinubu in ba ku sani ba.
Baya jin Hausa, amma akwai Bayaraben da yake mata translation, kuma ina da kyakkyawar ilaƙa da shi. Kuma in da kun san ilaƙarsa da Bola Ahmed Tinubu, da kun sha labari. Ce ke cewa, "Jaruma, mun rasa yadda za mu yi da ke." Na ce a'a, ana dai tafe. Bahaushe ya tsaya a kafarsa, dole wanda yake son Bahaushe izo ya durƙusa a gabansa. Bahaushe ya fi ƙarfin ije gunsa. Wannan shine aƙidata. Na fi ƙarfin in je gurin wani, sai dai wani izo gurin ƙabilar Hausa. Ga zaratanmu nan, matasanmu nan, wallahi dai a zo gurin su. Ai Fulani ba gayyatar su ake ba, zuwa gurin su ake yi. Ba kuma mutum ɗaya ba, ni ba ni kaɗai nake tafiya ba, ni tafiya ta akwai thousand of people. Zan faɗa muku gaskiya, waɗanda kuma ƙosassu ne, ba ramammu ba ne, ba 'yan hannu a baka hannu a ƙwarya ba ne, a'a. Kuma aƙida ce ta Hausa tsantsa, ba karɓar kuɗi a campaign, ba alkawari a iska, akwai physically. Do me and do you, haka suke faɗa 'yan kudu. Wannan shine aƙidar Allin Baji Tami. Ku kuma 'ya'yan Hausawa wanda kuka ga za ku je ku ba da kanku, dabara tana ga mai rijiya, tana ga mai shiga rijiya, ko shiga ta ka ko shiga ta kafa. Ni uwa ce ga kowa, in dai kai Bahaushe ne, ni ba da abokin gaba a duniya sai Bafulatani. Na sha zagi, na sha ƙazafi, an sha ci min mutunci, an sha cewa ina so in ruguza Hausawa, an sa cewa ba na son in haɗa kan Hausawa, an san duk wanda izo da Bafulatani zai yaudare na ce wannan Bafulatani sai ya koma iya zagi na, ya ce to waye Bahaushe a gunta? Yau mutane yawanci duk wanda in ce Fulani ne, babu mutum ɗaya da aka fito aka ce Bahaushe ne, babu. Ƙarshe Sarkin Gobir da Abdulbaki Jari. Allah ya wanke ni, zan ci gaba da wannan. Matasa ne muku godiya, da 'yan shigar burtu da 'yan leƙen asiri. A masallatai ɗaya ɗaya ne Jarumar Hausa ba ta da eja. Wa'yansu ma wallahi tallahi 'yan agaji ne, suna tare da mu kuma. Me i kawo? Saboda sun san ni aƙidata ba ɗaga ƙafa, ba sassauta, kuma ni ba a yaudara ta. Baka isa ka yaudaran ba, kuma ni ba na aiki ni kaɗai. Ni kaɗai ba na aiki. Ko da Kashim yi min magana, akwai waɗanda na ce to fa Kashim yi min magana. Kuma kafin ma ba akwai wasu abubuwa ba na so in faɗe su. Ai na fara faɗa sunan manyan. Saboda kai ko ke duk wanda zai kiran ki ba kamar Kashim ba. Don haka ku shiga hankalinku, ku tsaya tsayuwar daka, ku kare mutuncinku. Rarraba kan al'umma ba abin da zai kawo sai ku ku ƙone. A yanzu haka ina da mutum yanzu haka yana cikin prison. Yana cikin prison. Me i kawo? A business. Business ne suka yi, aka samu dai abin da aka samu na matsala. Na ce wane, ice na'am. Kaga wane da wane ka ce Fulani ne, ice i. Na ce ka fice daga business ɗin nan da su. Ka bar business, duk abin da zaka ci riba ka fice, kar kai business ɗin nan. Kun san abin da ya koma? Sai i koma ya samu wani wanda ya san ni, ya ce ai ni ban san Hajiya 'yar iska ce, muguwa, 'yar baƙin ciki ba sai a wannan karan. Ya ce me ta yi? Ya ce wai so take in daina business. To ba dole kai business da Fulani ba? To ba dole kai sallah da masallaci a Fulani ba? To ba dole kai siyasa da Fulani ba? Ya ce a'a wane, ba dole ba ne. Idan kai kana da ƙarfi a siyasar, ba sai dai Fulani shi raɓu da kai, ba kai ka raɓu da shi ba. Idan kana business ka san Bafulatani ne akan abin, janye jikinka, nemi wata hanyar, hanyar Allah ta fi ta cali yawa. Tunda ka ji ta faɗa maka daina zaginta. Wallahi tallahi jama'a, mun fi shekara car ba ma magana da shi. Zagi na ike, ni yar baƙin ciki ce, kai ni kwa ba Bahaushiya ce, kai matan nan kwa Bahaushiya ce, kai ta tabbata ba Bahaushiya ba ce. Duk zagin da ake min na ji, ni dan ka zagin wallahi bana zuwa. Ni dai in ni karan kaina ne bana kawo cewa ne ya zagen, a'a, sai dai in ka taɓo gwagwarmaya. Bahaushe ne tantagariya ya jama'a. Ba shi da mace Bafulatana, ba shi da uwa Bafulatana, ba shi da uba Bafulatani. Business kawai na ce ka fice, tunda abin nan ba dole ba ne. Wallahi tallahi sun ɗora masa sharri Fulanin nan. Miliyan 380, yanzu iya cikin prison. Duk abin da zai sayar na kadara ya sayar. Babu alama. Daga ƙarshe matarsa ta bugo mini. Hajiya, akwai lauyoyi? Na ce da akwai. Ki fushi ba? Na ce kaka zan yi fushi.
Ai ba zan fushi ba. Na haɗa ta da lauyoyi. Me za su yi mata lauyoyi? Ai kuɗi suke so. Yana prison. An sai da fili, an sai da gida, da ɗan jarinsa mai ƙarfi, ba jarin, ba darajar, ba freedom. Haka muka yi da wani shi ma ɗan Sudan. Ana ce masa Samir Waladal Hausa. Ya Samir, kar ka yadda da Khalid Salis. Kar ka yadda da Khalid Salis. Miƙiyin Hausawa ne. Wasa ike maka da hankali. Amfani zai da kai. Ka ebo masa Hausawa ka kamar, in ya biya buƙatar ka zai banza da kai. Ya ƙare min zagi tatas. Ta uwa ta uba. Yanzu ina Samir ike? Yana prison har ya haukace, ba a bari ma a shiga gurinsa ziyara, dukan mutane ike, ya haukace, ba irin zagin da bai min ba. To saboda haka duk wanda zai ji audio na ice da hi nake izagen, kafin ka zage ni wani ya zagen. Biyu ga su nan a prison, ɗaya a Najeriya, ɗaya a Sudan. Ni duk abin da na san zai cuci al'umma zan fito in faɗa. Ba na san ba kwa jin magana. Duk Bahaushen da wani i kiransa Bayarabe ya ce ku zo mi meeting, kar ku je, kar ku yadda, kar ku amince, kar a yaudare ku. In kun je, ku san kun je dan karan kanku, ba za ku halakar da al'ummar mu ba. Ƙarfi shine haɗa kai, zama masu ƙarfi. Kowa yanda ike buƙatar Bahaushe shine zai zo gurin Bahaushen. Kar ka yadda ka ware kai kaɗai. Ko Kashin, wallahi tallahi da neman magana, waɗanda suka san mun yi magana ga su nan, kafin ma yi min maganar akwai waɗanda suka ne suka ce ba komai Hajiya, da Allah ki yi. Ba haka kawai fa aka yi magana ba, da aka shirya ta, kuma da na nemi shawara. A ilimi sun fin, a kuɗi sun fin, a experience sun fin, suka ce ji ta bakin sa mana. Na kuma ji. Daga ƙarshe mai Kashim yayi? Na'am, a gaskiya ni ba Kashim ne isa na zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, ba kuma shi sa nemar campaign ba. Ni nemar campaign ne a Jigawa, na kashe miliyoyin kuɗi, wallahi ba dan maganar Kashim ba. Dama ni mai gaskiya. To da Kashim ɗin da ya magana ma, abu ɗaya ne ma na ji daɗin da Kashim ɗin magana. Na ce Kashim, na ji an ce wai ba ma son ka ko ba ma son Bola Ahmed Tinubu, ƙarya ne. Mu Hausa muna tare da kai, muna tare da Bola Ahmed Tinubu akan kai Kanuri ne, shi Bayarabe ne, mu Fulani ne kawai ba ma ƙauna. Kar ka yarda da ƙaryar da Fulani suka yi maka a Katsina. Wannan ne na ji daɗin da Kashim iji daga bakina. Amma duk abin da muka yi da shi, ina ba ku tabbaci ba ni ni kaɗai ba ce. Ku daina yarda da mutane. A Hausawan ma akwai masu kwaɗayi, akwai tsarkakakkun Hausawa, yawancin su ne ake cuta domin suna da kishi. An ci mutuncinsu, an kashe 'yan uwansu, an zalunce su, neman mafita suke. Wai kar ku ɗauka a'a kwaɗayi ike kai su, wallahi ba kwaɗayi ba ne, Bahaushe ba shi da kwaɗayi. Kar ku ɗauka munafurci ne, wallahi ba munafurci ba ne, Bahaushe ba munafiki ba ne. Kar ku ɗauka ba su da kishin kai, wallahi suna da kishin kai. Akwai wanda a shirye suke su mutu akan wannan kabilar. To amma naive ne, ba su da wayo, ba su da experience ɗin communication da mutane. Yawancin 'ya'yanmu a sun yi nisa Dubai, a sun yi nisa aikin hajji da umara, ba su taɓa ma fita daga ƙasar nan ba. Ta ƙaƙa za ka iya samun wayewar kai ka iya deal da ɗan siyasar da shi ya san komai, ya san abin da yake so a gurinka? Da wuya. Don haka 'ya'yanmu, ina addu'a Allah ya sa wannan audio in kun ji ku zage ni ku more. Idan kun shiga abin da nace kar ku shiga, in wani abu ya same ku kar ku faɗa min. Ku yi wa mahaifana addu'a da iyalina. Sunana Kaltum Alimba Jitami.